لا شريك وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Lahadi ne da daidai da daren 14 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1400 da 14 ga watan Safar, hijira na da 1434, daidai da 7 ga watan Januwari shekara da uku, 1433, daidai da 7 ga watan Januwari shekara ta 2012. Wannan shine kasan na huɗu daga cikin jeren giyar ainihin wato kasusuwan da muke aikawa da farin saƙo na fatan alheri zuwa ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, sakamakon alherin da ya same su kuma ya samu dukkanin al'ummar musulmi masu fatan alheri ga musulunci da musulmai na haɗewa da ainihin ta samu bayan ainihin shekara 21 cir. Kada Allah ya sake nuna wa musulmi wannan musiba ta rabuwar kai. Kuma kamar yadda muka, Allah maɗaukakin sarki ya sanya wannan haɗuwa ita ce da dukkanin al'ummar musulmi. Na faɗi wannan a baya, ɗaya bayan ɗaya, da su sun na ɗaya da na biyu na uku, duk zaka ji haka. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya amsa daga cikin waɗannan, domin kamar yadda muka ce, su ma mutanen Tijjaniya sun tafi za su yi taro. To a ƙashin gaskiya, saboda Allah, har sun yi taron, kuma sakamakon taron ɗaya daga cikin manyan malamansu na ƙasa shine Shehu Sharif Sale na Maiduguri, ya ainihin kira taro kuma na dukkan ɓangarorin musulmi na ƙasa baki ɗaya. Kun ga gabana nan takardar goron gayyata ce aka aiko mini, gata da sunana Muhammad Awwal Albani Zaria. Haka gashi wannan, gashi Almajlisul Islami an Nigeri, Assembly of Muslims in Nigeria. Wannan takarda ce ta goron gayyata wadda a cikin watan Afrilu za a yi wannan taro. Kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin musulmi ana gayyata su su zo. Me ya kawo faɗan ne? Ya za a yi a gyara? Ya kuma za a gyara? Ina fata an gane. Saboda haka, insha Allahu ta'ala, al'ummar musulmi kowa ya ƙara yayyafa wa zuciyar shi ruwa, kuma kowa ya yi ta'allanka daga was kada Allah ya sake haɗa mu da irin wannan mummunan sharri. Na'am, idan har mun yi saɓani, mun yi faɗa, har an kai da kashe-kashe da doke-doke, Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Ba kan mu farau ba, sai dai mu namu ne ya fi muni. Sahabbai da suka fi mu daraja da ɗaukaka, waɗanda sunayensu da jawabai a kansu ya zo a cikin ƙarar ayoyin Alƙur'ani da hadisai, su ma sun yi faɗa, sai dai su ba su kafirtar da junansu ba, sannan kuma ba su ainihin wato halatta cewa kada a biwa na sallah ko makamantan haka ba. To kasantuwar al'amura sun yi nisa da zamaninsu, shi yasa namu al'amuran suka ainihin wato munana ƙwarai da gaske. Daga cikin abubuwan da suka sanya za a tattauna shine dirasatu asbabi dha'afil muslimina wa suquti haibatihim. Menene ya kawo raunin musulmi a Najeriya? Me yasa musulmi da suna da kwarjini, yanzu ya zama ba su da kwarjini? To wannan na daga cikin matsalolin. Sannan at-tashawur fi kayfiyati tahqiqi masalih amma wa hudna baina kaffati at-tawa'if an-nijeri al-islamiyya bitajawuzin salbiyat al-madiya min ajli tawjih tauhid min ajli tauhid as-saff al-muslimin fi Nigeria. Sannan za a zauna a yi shawara, a tattauna akan yaya za a yi gyara na gaba ɗaya, ya kuma za a samar da sulhu a tsakanin dukkan ƙungiyoyin musulunci na Najeriya ta hanyar yafe wa juna abubuwan da suka faru a baya. Sakamakon haka a samu damar haɗe kan musulmi a Najeriya. Na uku, at-tazkir bil wajibati allati faradaha Allah tabaraka wa ta'ala ala al-ulama'i wastinhad al-himam li tanfidhiha qadra al-mustata. Da kuma malamai su tuna irin abubuwan da Allah ya farlanta musu, wanda yake na daga ciki shine su motsa himmar musulmi da gwargwadon ikonsu domin tashi a zartar da abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin farlantawa musulmi ɗin. Sannan taqdimu hululin ilmiya Amaliya bismi jami'il ulama lil hukuma alfederaliya, samar da ainihin wato mafita wadda take ta ilimi kuma a aikace da sunan ainihin dukkanin malaman Najeriya gaba ɗaya, waɗanda wannan mafita ta ilimi a aikace za ta rinka tunkarar gwamnatin Najeriya ne domin ba da shawarwari da kuma gaya wa gwamnatin Najeriya, mu fa musulmi game da kaza to ga matsayinmu, mu musulmi game da kaza ga matsayinmu. Ba wani wanda zai fito ya ce a'a. Ma'ana in aka ce an tsaye da ɗan takara kaza, musulmi suka ce ba su yadda ba, to duka ne suka ce ba su yadda ba, ba wani wanda zai abin nan haka. Ko kun fahimta jama'a? Idan aka ce za a fito ai kaza, in musulmi suka ce ba su yadda ba, jama'a, wajen shekaru 50 da suka gabata a ƙasar Indiya, musulmi fa ba su da ƙarfi irin yadda muke da shi, amma sai da ya zan sun haɗa kansu. Ɗan takara ya fito, ta fito, Indira Gandhi ta fito takara, musulmi suka goyi bayanta a bisa sharuɗa: za ta yi musu kaza, za ta yi musu kaza, za ta yi musu kaza. Ƙarshen lokaci da ta ci zaɓe sai ta manta da su, ta wulaƙanta su. Kuma suna da sarkin musulmi guda ɗaya yana jagorancinsu a bisa komai duk da ƙarancinsu. Da ta zo za ta yi tazarce, sai su musulmin kaf, sai ainihin sarkin musulminsu ya ba su dokar cewa kada wanda ya ce komai, ya saurara sai ana gobe zaɓe zai ji umarni ta gidan rediyo. 11 na dare sarkin musulmi na ƙasar Indiya ya fito lokacin nan ya ce, jama'an musulmi, e gobe zaɓe, to a madadin dukkan musulmin ƙasar Indiya, gobe kada musulmin da ya fita saka ƙuri'a sai da safe. Shikenan kawai, kada a je saka ƙuri'ar. Iyakar shawara kenan, ba za ma a saka ƙuri'a ba, ba wai za a saka wani ba, a kada ma musulmin da ya fita saka ƙuri'a. Nan da nan sai ga Indira Gandhi ta sheko a guje gidan sarkin musulmi, ta zo ta ce, to lafiya, me na ce? A'a, ga takardar da muka yi alkawari da ke kaf baki cika mana ko ƙwaya ɗaya ba. Shi yasa muka ce dama mu ke ce muke zaɓe, bayan ke ba ma zaɓen kowa. Tun da ke kin saba mana alkawari, to ba za mu zaɓe ki ba kuma ba za mu zaɓi kowa ba. Sai ta ce, to ayin ba ku saka min ƙuri'a ba, na faɗi kenan, na gama, don da ƙuri'a ku nake kai labari. Yanzu me abin yi? Ya ce ba wani abin yi, ya riga ya yi sanarwa. Ta ce a'a, a kira duk wani lauya da ya yarda a zo a zauna a sake shirya takarda, yanzu yanzu ya fita gidan rediyo ya canza jawabi. Aka yi wannan, shi kenan. Ya sake komawa kusan ƙarfe 1 na dare ya sake mai da jawabin cewa to a fita, kuma an fita a saka wa Indira Gandhi ƙuri'a. Musulmi suka fita suka saka mata, da ta ci kaf ta tsayu akan cika musu waɗannan abubuwa. Me yasa? Saboda ana da baki ɗaya da ake magana da murya ɗaya. To saboda haka in Allah ya so, yana daga cikin abin da ake fatan wannan taron ya haifar. Sannan waqadati diniya almasihiyya wa jami'i afradi sha'ab an-nijeri min ajli tahqiq al-amn was-salam wal istiqrar fi kafati anha'il bilad. A ƙarƙashin wannan za a tattauna har shugabannin Kiristoci, in matsala ta kama za a rinka zuwa ana zama da su, saboda galibin shugabannin Kiristoci, kamar yadda za ku zo ku ji a yau daga ɗaya daga cikinsu zai faɗa da bakin shi, kuma kamar yadda tintini Allah ya faɗi, ya ayyuhal ladhina amanu inna kathiran min al-ahbari war ruhban la ya'kuluna amwalan nasi bil batil. Allah ya ce mafi yawancin fastoci da reverend fathers da bishops suna cin kuɗin mutane ne da banza kawai, suna cin banza ne, suna cin kuɗin banza, haram suke ci mafi yawancinsu. Wato kawai hatta malaman nasu kawai tafiya suke daka. Yau tun kusan kwana 3 jama'a, lauya ne aka sa shi a intanet haka, ɗan Akwa Ibom nake ji ko Kalaba, duk dai tafiyarsu ɗaya. Ya sa hannu a yana kuka, an sa hoton shi a intanet na cewa fastocin Najeriya sun cuce mu, sun ce mana an zaɓi Buhari zai yi shari'a, an zaɓi Goodluck shine ƙasa za ta gyaru. Ya ce ina gyaruwar ƙasa? Ya sa hannu a ka haka ya shiga uku. To ka gani ya aka yi? To ma'ana haka kawai suke faɗa musu magana kawai sai su bi. Yanzu duk sun yi nadama akan waɗannan abubuwan. Sannan yanzu da tonan asiri da ya bayyana cewa bama-bamai da ke tashi yanzu su ne suke da alhakin buga waɗannan bama-bamai, asiri ya ƙara bayyana. Ina ma'anar cewa Isa Almasihu ya kawo zaman lafiya kuma su masu yada bishara Almasihu ne, sai zama duk ƙarya suke wa Isa Almasihu. Sannan ainihin sai kuma Ayatu a'malin ukhra ira ashabul fadila al'ulama munaqashataha. Sannan sai kuma duk wani abu da malamai suka ga ya kamata a tsaya ya dace a tsaya a tattauna. To wannan wato ƙoƙarin samar da wata umbrella ce, wato wata laima wadda za a zauna a yi taro a tsakanin malaman, kuma duk wanda yake da magana an ba shi ikon ya zo ya magana. Kuma daga cikin shawarwari, mai yiwuwa daga cikin manyan malamai akwai wani ko zai daure yana sauraron wannan ƙasar nawa. Daga cikin shawarwarin da zan bayar shine, duk wanda zai tafi da shawara, kai tafi da shawara a fatar baki kadai, ya yi ƙoƙari ya rubuta ta. In ya rubuta ta da Larabci, in zai yi kuma ya juya ta ya zama da Larabci da Turanci. In ya je ya ba da ita da fatar baki, sai kuma ya bayar haka. Shine asalin yadda taron zai ƙara armashi, saboda ko an je za a zauna a dudduba, wane ya ba da shawara kaza, ga kuma bayani akan shawara a rubuce. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Don haka jama'ar Musulmi, hani allana, alhamdulillah, in Allah ya so waɗannan musibu za su zo ƙarshe in Allah ya so. Sa'an nan kamar yadda ne matashiya akan cewa don girman Allah, duk wani abin nan shawara ko ta faɗakarwa da za a ji nayi game da su 'yan uwa malamai mutanen ƙungiya, kar a ɗauka cewa rena musu ne ko rashin sanin mai ake ciki ko kushewa. A'a, shawara ce daga ɗan uwa mai farar zuciya zuwa ga 'yan uwa mutanen kirki masu fatan alheri. Sa'an nan kamar yadda na ce, duk wasu misalai da zan buga da kaina ko makaranta ta ba don isa ta bace, sai dai don matsayin buga misali ne kadai. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Na ba da shawarwari dangane da abin da ya shafi su malamai game da siyasar ƙungiya, kuma ita ƙungiyar asali fa dama ta kafu akan wasu tsare-tsare ne. To don girman Allah a yi ƙoƙarin kiyaye waɗannan tsare-tsare, domin waɗanda suka tsara tsare-tsaren malamai ne, masana ne, masu hangen nesa ne. Abin da ya dace a tsaya a kan waɗannan tsare-tsaren shikenan, sai zama babu sauran wani rikici, babu kuma sauran wata ainihin fitina. Duk wata yarjejeniya da aka yi, to kada wani mutum guda ya je wani gari ko wani masallaci ya je ya wargaza ta, har sai ya sake dawowa wurin wannan yarjejeniya ya gabatar da koken shi tukuna. Sannan kuma dole ne ka rinka yi kana haƙuri akan abubuwa. Na sha buga muku misali wanda kuma in Allah so ya kamata in sake buga misalin nan da ya shiga cikin jeren giyar kasusuwan nan. A garin nan a gabanmu, Malam Hudu Cikaji, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, ya nuna tsoron Allah da dattaku da ilimi, da kuma cewa ya cika malami na Ahlus Sunna, domin a masallacin Juma'a shine limamin Juma'a a nan masallacin Zaria Hotel. Ya shiryo huɗu bashi tana hannun shi, yana cikin ɗakin liman yana jiran a kira ya zo ya shiga masallaci a ci gaba da sallah. Ashe wasu mutane guda uku waɗanda ba sai lallai na faɗi sunansu ba don duk gyara ake yanzu. Waɗannan mutane kuma dukkaninsu suna da rai, kuma kowa nan na faɗi ya san su. A lokacin gwarazan matasa ne malamai, suka je suka shiryo juyin mulki. Guda ɗaya shine zai ainihin ɗare, guda ɗaya shi zai kaza, guda ɗaya shi zai kaza, guda ɗaya shi zai kaza. Ana zaune an kira na farko, ana jiran na biyu, liman ya fito kaza kaza, kawai shi kenan sai ga mutanen nan sun ainihin ɗaya ɗare kan mimbari. Kafin ai wata wata ya fara huɗu ba za a yi haya haya. Malam Hudu, Allah ya gafarta mai, sai ya fito daga lungun liman nan, sai ya dawo ƙofar ƙarshe ta masallaci ya zo ya zauna, kuma ya ce duk wanda ya zo wurin nan saboda Allah ya zauna, abin da suka yi ba matsala, ba matsala, shikenan. Ina fata an gane. To duk wannan yana daga abin da muke cewa irin waɗannan su ake kira salaf. Irin waɗannan su ne salafiya, wato waɗanda suke cire son zuciyarsu saboda Allah, musulmi su zauna lafiya. Dan dai kai kaɗai an ji maka, kakkace sai an yi tashin kiyama, sai ka ce a haƙura tunda dai kai kaɗai aka yi wa. A Zaria Hotel ɗin nan aka yi Malam Hudu haka, kuma shi kenan babu sauran wani tashin hankali. Daga ƙarshe aka zo aka ce an tabbatar da wanda yake na'ibin shi ne, shi ne wannan dattijan yanzu da yake limanci, Malam Abdulhamid. Shi kenan kuma matsala ta zauna. Malam Hudu har ya rasu ba wanda ya shaida ya tada fitina ko wani makarkashiya a garin nan. Haka aka yi a Bauchi da wannan dattijo Malam Gida da Umar. Saboda haka wannan shine abin da muke kira yanzu, don girman Allah. Bahaushe fa ya yi hikima da ya ce zo mu zauna, zo mu saba. Ana nan wata ran a haka ɗin sai wani shaidanin ya nemi ƙugo kai, to sai a ƙoƙarin a danne shi.
Mu kuma kowa yayyafa wa zuciyar shi ruwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara haƙuri. Sannan daga cikin shawarwari dangane da abubuwan da suka shafi siyasar ƙasa, to gaskiya saboda Allah, lallai ne kamar yadda na kawo misalin musulmin ƙasar Indiya, ya zama ainihin wato ƙungiyar da kuma al'ummar musulmi su yi ƙoƙarin haɗe kansu ta hanyar duk abin da zai shafi siyasar ƙasa ya zama suna magana ne da harshe ɗaya. Ku tuna 2011 April ɗin nan da ta wuce, jama'a. Ba wani reverend father ko pastor ko coci ƙwaya ɗaya da ya fanɗare wa Kiristocin Najeriya kaf, alƙiblarsu ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? To amma ku dubi yadda mu al'amura suka faru a tsakaninmu. Akwai malaman da har yanzu suna cikin gudun hijira. Saboda me? Saboda sun saba wa al'amarin da al'ummarsu suke a kai, don haka an bi su, al'amari ya rikice. Don haka don girman Allah, al'ummar ƙungiya da al'ummar musulmi gaba ɗaya ya zama muna da baki ɗaya da murya ɗaya game da siyasar ƙasa. Kuma duk abin da za a yi, a rinka dawowa mutanen da ake kira talakawa ko waɗanda ake kira grassroots, a yi shawara da su, a fahimci menene alƙiblarsu, don wakiltarsu ake yi. So kar kawai a je tun da ku malamai ne, an kunna muku air condition a Abuja, an ba ku irin farfesun Abuja kun ci, shikenan ku tashi ku yi shawara irin ta Abuja. A'a, ku dawo cikin mutanen ku, ku ga menene jama'ar ku suke so. In akwai kuskure, a matsayin ku na malamai shugabanni, sai ku ce ga gyara, sai ku koma sai ku yi magana da ainihin murya ɗaya, ya zama ba ja da baya akan wannan. Kada wani malami ya ji tsoron cewa ai in ya je ya faɗa wa shugabannin ƙasa abin da yake wakiltar mutane za a kulle shi. Wallahi kullewar daraja ce, ba wulaƙanci ba ne ko kaɗan, don addinin Allah ka tsayawa. Sannan duk abin da za su kawo su baka, ka kiyaye, ba abin da zai ƙara maka matuƙar ka saba abin da yake daidai sai rashin mutunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Ire-iren wannan sun faru ainihin a Gombe, jama'a, lokacin da ake NPN da UMP da UPN. Aka zo aka samu matsala a lokacin nan, ƙungiya ta dare, dan gungun ya ɗauki tashi fatawar, aka raba kan mutane a Gombe a lokacin nan. To don girman Allah ka a sake samun wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Idan so samu ne kuwa, shawarar da ta fi dacewa ita ce al'ummar musulmi a yanzu sun kai a kira su al'umma ɗaya a ƙasar, amma tarwatsewa ce ta sa suka zama ƙananan al'ummomi. To matuƙar an haɗu mun kai a kira mu al'umma ɗaya, to duk al'ummar da suka kai a kira su al'umma sun isa fa su tsai da ɗan takara. Ya kamata a ce ana tsayawa a tsaye da ɗan takara, ba wai wani ya fito ya taho ya sa carbi da rawani ya zo masallaci don a zaɓe shi, bayan an zaɓe shi kuma ya tsinka carbin ya jefar da rawanin ba. Wajibi ne al'ummar musulmi ya zama su ne za su tsayar da nasu, wanda in suka ce mishi eh eh, in suka ce mishi a'a a'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Kamar yadda na ba da shawarwari dangane da abin da ya shafi tattali, akan cewa lallai ne ƙungiyar ta daina dogaro dangane da taimako, ta ainihin kafa harkokin sana'o'i da makamantansu. Haka kuma ina mai faɗakarwa akan don girman Allah, duk wanda zai kawo wa ƙungiya taimako ya je kai ofishin ƙungiya, kar a kai gidan wani malami. Wannan na daga hanyoyin da aka haɗa wasu malamai faɗa da ainihin ɗalibansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Kamar yadda na faɗi a can baya jama'a, na ce darewar da ƙungiyar ta fa ya ja babban bala'i, manya-manyan bala'o'i waɗanda mai yiwuwa ba za ka iya sanin cewa daga cikin bala'o'in da ake fama da su a yau, mai yiwuwa na daga cikin sharrin da darewar ta ja suka faru ba. Domin kafin ƙungiyar ta dare, duk wani mara kunya in ya taso a Najeriya, ƙungiyar za ta bi maganin shi, ba wai da rashin kunya ba, a ilmance. Na gaya muku ƙaramin misali, wani fitsararren matashi aka samu, duk da za ku zo ku ji daga baya ya dawo ya tuba, amma na kira shi ne da yadda asalin shi yake. Fitsararre ne mara kunya a lokacin nan, ya rinka yawo Kiristoci, za ku ji ya faɗi da bakin shi, yanzu zan sa kasa ɗin shi. Ya rinka yawo, Kiristocin Najeriya suka ɗauki nauyin shi. Duk inda zai ya ɓata sunan Abubakar Gumi, ya yi wa musulunci sharri, shine target ɗin. Za ku ji ya faɗi da kanshi, ya ce target ɗin shine Abubakar Gumi, sannan kuma musulunci as a whole. Me yasa? Saboda Abubakar Gumi shi ake saurare, shi wa'azin shi ke tasiri, shi ke kaza. Don haka ya zo yana da awa cewa shi sakataren Abubakar Gumi ne. Da yake ƙungiyar tana haɗa a lokacin, Abubuwan da suka dace shi za a zauna ai ba faɗa ake da juna ba. Sai aka zauna aka yi shawara cewa wannan matashin a bi shi duk inda yake sai an zauna da shi. Haka ƙungiyar Izala ta aje mutum guda ya rinka bin shi kwararo kwararo, duk inda ya ƙi zama sai a tare shi a ce a je gari kaza, a je gari kaza, har sai da aka zauna da shi. Wannan zaman da aka yi da shi ne gashi kaf a cikin kaset. Idan mun gama ni zan ɗan ɗanɗana muku ne kaɗan, za a bar wa masu sai da kaset su buga maka ka ji kaf zaman da aka yi da shi tun daga farko. Ni zan ɗan ɗanɗana ne ka ji da yadda aka fara zaman da yadda har zaman ya ƙare, har sai da ƙungiyar Izala ta ga cewa ya tuba ya dawo addinin Musulunci. To yanzu irin wannan da a ce a irin wannan hali na rabuwa ne fa, haka zai ci gaba da yada wannan barna daga nan har rikicin addini ya faru. To wannan yana daga sharrin da nake ishara, in ƙungiyar tana rabe ba a tunanin me ya kamata. To sakamakon haka sai abubuwa su ta kubucewa, sai barna ta ta faruwa. Ina da yaƙinin duk abubuwan da ake kukan Najeriya tana ciki yanzu na state of insecurity, rashin ainihin zaman lafiya, da ƙungiyar a haɗe take shekara 5 da da wuce, da waɗannan rigingimun insha Allahu ta'ala ba su faru ba. Domin a lokacin za a yi zaman cewa me ya kamata, ya ya kamata a yi a datse wannan fitinar kafin wani ya ji labarinta. Fitinar Maitatsine da ta faru, fitinar fa ta taso daga North East ne, daga Bauchi ne ta faru. Maitatsine ya zauna a garin Bauchi ne tun 1950s, kamar yadda na faɗi. Sarkin Bauchi Malam Adamu Jumba, Allah ya gafarta mishi, shine ya kore shi a lokacin nan, sai lif aka daina jin labarin shi. Bai sake bulla ba sai lokacin Abubakar Rimi na gwamna ainihin a Kano. Amma kafin wani lokaci ya riga ya dasa jama'a shi sun yi ƙarfi a inda aka yi rigingimu a wurare da dama, Bulunkutu ta Maiduguri da makamantansu. To wakilin shi wanda ke tsakanin Bauchi, Gombe, Gongola a lokacin shine Malam Musa Makaniki. Kun san cewa ya aka yi aka iya gano inda Malam Musa Makaniki yake? Ta hanyar ƙungiyar Izala ne. Wannan dattijo lokacin yana matashi, Malam ainihin Umar Gida da Umar ɗin nan, shine ya rinka bin sawun shi har sai da ya gano inda yake. Aka zo aka gaya wa hukumomi ga abin da ya kamata, ga yadda ya kamata, ga yadda ya kamata. Ƙungiyar Izala ta zo ta rubuta takarda ta musamman wadda yake ainihin tana barrantar da kanta daga duk waɗannan ainihin sharrori. Domin na iya tuna da kaina lokacin ina sauraren gidan rediyo 1980 daga jihar Gongola, na ji wani yana cewa wallahi 'yan Izala ne, yana cewa su Musa Makanike ne 'yan Izala ne. Kamar yanzu yadda yake duk masu yin bama-baman nan in aka tashi sai a ce 'yan salafiya ne, Ahlus sunna ne. Haka a lokacin nan aka zo aka ce ai Musa Makaniken ma ɗan Izala ne, don haka 'yan Izala ne, su ne 'yan tatsi ne, kaza kaza. A wannan lokacin ga takarda jama'a da sunayen waɗanda suka zauna suka sanya hannu akan wannan takarda, waɗanda suka nuna cewa babu hannun Izala a kai, kuma Izala ta barrantar da kanta daga duk waɗannan sharrori. Abin da kuma duk yake da alaƙa da ƙungiyar Izala za ta bi ta taimaka wa hukuma domin a ganowa ta haƙiƙanin al'amari akan menene ya faru, yaya abin ya faru. Amma ƙungiyar Izala ba ta tsine ba ce, kuma ƙungiyar Izala ko kaɗan ba ta da alaƙa da 'yan tatsine ko misƙala zarratin. Daga wannan lokaci, in jama'a ba su manta ba, tun daga rikicin 'yan tatsine da aka yi a Kano da Gombe, ka sake jin rikicin tatsine ya tashi a Najeriya? An yi maganin shi. To ina tabbatar maka da cewa kashi 70% na waɗannan rigingimun ƙungiyar Izala ce da malaman Izala suka tsayu a wajen duk yadda za a yi sai an ga cewa an kawo ƙarshen wannan ainihin fitinar, kuma aka yi nasara a kai. Ashe kenan in har ka gamsu da wannan maganar, fitintunun da ake ganin suna faruwa a yanzu, hakikanin al'amari inda a ce ƙungiyar a haɗe take, tuni da an haɗe kai akan an ga cewa ina za a bi, da wane ne za a zauna, su wane ne za a tura, wane ne zai miƙe ya yi jawabi. A ƙarƙashin haka, kafin wani lokaci da tuni an shawo kan waɗannan fitintunin jama'a. Haka rigingimun da ainihin suka yi ta biyo baya a ƙasar nan na ƙabilanci da makamantansu, waɗannan rigingimu duk gaba ɗayansu jama'a, Wallahi al'azimi sai da ƙungiyar Izala ta rinka sanya hannu. To lokacin da aka ce an samu ɓallewa, to kuma shikenan sai al'amura ainihin sai suka rikice. Bari in sanya mana wannan kaset in mun ji shi insha Allahu ta'ala, sannan zan karanto mana wannan takarda. Zaka ji yadda aka fara zaman. Asalin shi musulmi ne, amma ya ridda, ya zo ya zama fitina ga al'ummar musulmi, kuma yana ƙoƙarin ya haddasar da yaƙi, kuma ya ce CAN ce ta sa shi, kuma ya faɗi sunan waɗanda suka ɗauki nauyin shi a cikin kiristocin ƙasar 'yan arewa. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Sai a yi haƙuri, kun san kasusuwan ɗaukan da ne, wani za ka ji shi ba ƙara.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum. To a yau zaman da za mu yi da kai Imam Bashir Aliyu shine ina son in yi maka wasu 'yan tambayoyi game da wannan addini naka na addinin Kirista, a mazauninka na wato mai wa'azi na addinin Kirista, ni kuma a mazaunina na mai son karuwa a wannan fanni. A tambayan da nake son na maka.
Zan so kafin ka inda za ka yarda mun ka bani dama in yi addu'a.
Eh, sai ina maka tambayan in yi addu'a sannan ka ci gaba da amsawa. A tambayan da nake son na maka, shin a addinin Kirista menene matsayin zunubi?
Ya Ubangiji Allah mai tsarki mai iko duka, ubanmu wanda ke cikin sama, Allah mai rahama, Allah mai tausayi, Allah mai jin kai, Allah mai ƙauna. Maganar ka ta ce a kowane hali muke ciki in muka yi kira a gare ka za ka ji mu ka ansa. Ina maka matuƙar roƙo a wannan lokaci ya Ubangiji, ina roƙonka ka aiko da ruhunka mai tsarki ya bishe ni, ka kawar min da girman kai da fahimtar kaina ya Ubangiji, amma ka bishar da ni duk ansar da zan bayar Ubangiji ya zama kamar ni ƙaho ne, kai ne mai busawa ta dalilin sunan ɗanka Yesu Almasihu mai ceton. Amin. A maganan zunubi a gare mu Kirista.
To daga cikin kamar yadda na ce insha Allah ta'ala za a samu cikakken kaset ɗin nan, za mu ji shi. Ina tsan son dan zayan dan yi mana taliki ne. Daga cikin abin da zai baka sha'awa, za ka ji irin yadda shi yake wa'azi, zai bayyana da kanshi. Yana wa'azi ne na tonan fada, shi Imam Bashir, da ƙoƙarin a tayar da hargitsin addini. Madadin ƙungiyar Izala ta haɗa wasu 'yan banga a je a yi mai duka a kashe shi a yi mishi kaza, sai aka ce a'a, a bi shi a ilmance, a zaunar da shi, a ƙure shi, shi da kanshi ya zazzage kanshi da kanshi, a ɗauka a kaset. Ko kun fahimta? To don haka duk inda za ka ga wani aiki na ta'addanci, to kenan bai kamaci ɗan Izala ba, kuma ba daidai ba ne ɗan Izala ya saka shi a kai. Amma kamata ya duk inda za a ga a yi maganin kaza a ilmance, to a ga ɗan Izala shine a farko. Da haka aka bi aka yi maganin shi. Sakamakon haka daga ƙarshen kaset ɗin za ka ji idda ya zo ya bayyana kanshi, ya kuma tona asirin kanshi. Kuma ka ji a kaset ɗin za mu ɗan ƙara ɗanɗanawa ka ji kaɗan ɓangaren side B, wanda shine za a juye shi kusan minti 30, ka ji yadda irin zaman da aka yi da shi. Babu kalmar cin mutunci ko ƙwaya ɗaya da malamin ya gaya mai. Ko ya ɗauki zafi sai malamin ya ce mishi a'a. In malamin ya ce mishi gashi a duba wuri kaza a Bible, sai koma ya ce to a duba Qur'ani, sai ya ce a'a to ai a tsaya a duba nan mana, sai ya ce a duba Qur'anin. In aka duba, in ya gama maganin shi a Qur'anance, sai kuma ya dawo Bible din ya ce to a yi nan kuma. Ko kun fahimta jama'a? Wannan duk bai faru ba sai kasantuwar ana zaune lafiya lokacin kai na haɗe. Don haka bari mu ji side B na ainihin wannan kaset insha Allahu ta'ala, wanda shi ne zai sa ka ji cikakken ainihin wato bayanin yadda zaman ya ƙarke, da kuma yadda ainihin salon da zaman ya faru, da kuma irin yadda daga ƙarshe dawo ya fallasa asirin irin abubuwa. Daga nan ne za ka gane wannan ita ce ƙungiyar CAN shekara 30 da ta gabata. Yaya ƙungiyar CAN take kenan a yanzu? Za a yi mamaki don CAN ta ba wani matashi bom, yanzu ya je ya ɗaura ya buga a coci ya kashe 'yan uwan shi Kiristoci dan a ce musulmi ne? Za ku ji, za ku ji. Yanzu haka ku tambayi jami'an tsaro na ƙasa SSS, Ina chief security officer na wannan cocin Madalla da aka buga bom? Minti 15 zuwa 20 kafin a buga bom ɗin sai aka neme shi aka rasa, ya kauce. Sannan shin ba wanda aka kama a buga bom ɗin? A fito da waɗanda suka buga bom ɗin na haƙiƙa. Amma su Kiristoci, saboda suna ganin cewa nasu ya karɓi mulki, sun shirya da makamai waɗanda za su yaƙi. Don haka kowa ya ji irin kalmomin da shugabansu ya fito yana cewa, tun yana cewa su ba za su ce a rama ba, amma dai kowa ya tashi ya kare kanshi, har ya fito ya ce za su rama kuma za su ɗauki fansa, kuma su sun san masu yi musu. To sai ga bayani kuma ya bayyana. Tuni kuma jami'an tsaron ƙasar nan suna da cikakkiyar masaniya akan cewa bama baman nan fa ya tabbata ba musulmi ne ke buga su ba. Sai gashi al'amari ya bayyana. Amma har yanzu kun ga Kiristocin da yake ba su da kunya na ƙasar nan suna ta kaucewa wannan haƙiƙar. Me suke so dai? A ce dai ainihin musulmi ne, musulmi ne, saboda dokin mai baki ya fi ainihin gudu. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Don haka za ku ji, amma kafin nan jama'a, ga wannan takardar da nake cewa ka gane daga cikin irin yadda ƙungiyar Izala ta na dandatse da kuma kashe bala'in rikicin Maitatsine, religious uprising. A yi haƙuri, kamar yadda na ce rubuce-rubucen galibi da Turanci ne, don so ake su shiga duniya kowa ya san me ake. Beside the Kaduna Zangon Kataf religious turmoil, the Izala group faced other religious crises which deferred its plans for some few years. Wato banda rigingimun Kaduna da na Zangon Kataf da aka yi, to ƙungiyar Izala ta kuma fuskanci wasu rigingimun waɗanda daga cikin mafa makircin rigingimun, kamar yadda wannan rubutaccen bayanin yake tabbatarwa, daga cikin makircin don a kawo ƙungiyar Izala cikas, domin a lokacin ƙungiyar ta taso tana ainihin yada addini. Abin da zai kawo cikas a wannan lokacin kadai shine a haifar da wani rikicin addini wanda za a yarbawa 'yan ƙungiyar a ce su ne, don a hana su. Shi yasa Marwa Maitatsine ya fi kama da ayyukan alarammomi a ƙasar nan. Amma me yasa ba a ce alarammomin Maiduguri ba ne? Karatun allo suke yi, rubutun sha suke yi, gardawan shi sun fi kama da gardawa gardawa na karatun allo fiye da 'yan Izala. Amma me yasa sai ba a ce gardawa ne na Maiduguri ba, sai aka ce dan Izala ne? Tare da cewa ina son ku gane fa, Marwa Maitatsine tun da yake ma ba musulmi ba ne, Kirista ne, Kirista ne na ƙasar Kamaru. Shekara 9 da ta wuce mun samu wani yaron shi a Yola da ya zo ya musulunta, shi ma Kirista ne. Suka ce daga Kamarun ne suke fitowa, sai su shigo sai su ce su musulmi ne don su kawo hargitsi. Da ya zo ya ga gonogo, an zauna da shi a nan masallacin shi Malam Ustazu Balalau, a nan aka zauna aka buga, a nan ya dawo ya musulunta. A nan yake bayyana cewa gaskiyar lamari ga abin da ya faru. Har yanzu haka ɗin yana nan a Yola, suna tare da su Malam Abubakar Hamadama. Sakamakon mai sakamakon an zaunar da shi ya musulunta, ya faɗi cewa asalin su suna shigowa ne don su kawo hargitsi, amma sai su shigo da sunan cewa su malamai ne masu karatun Alkur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. To gashi bayanan na nuna cewa an tada wannan rikicin ne don a kawo cikas game da ainihin ƙungiyar Izala. This included the Maitatsine uprising in Kano 1981, Maiduguri and Gombe. Malam Muhammad Marwa, popularly known as Malam Maitatsine, was an Islamic scholar who grew horns. After decades of public preaching, he claimed prophethood. Da farko dai ya fara da'awar annabta. Condemned all hadith, duk wasu hadisai ya ce ƙarya ne, su ne ake ce musu 'yan ƙalaƙato sakamakon haka. And invented some worshiping rites that were allied to Islam. Ya ƙirƙiro wasu ibadoji kuma ya danganta su ga addinin Musulunci. In the 1950s, Malam Marwa settled in Bauchi. Kamar yadda na faɗi, wajen shekaru 60 da suka wuce ya taɓa zama a Bauchi. After some years, bayan shekaru, the then Emir of Bauchi, Malam Adamu Jumba, having heard of his sinister intentions, instructed him to leave Bauchi. Bayan da ainihin sarkin Bauchi ya ji munanan manufofin shi, sai ya kore shi daga Bauchi. He left, shikenan ya bar Bauchi, and was never heard, ba a sake jin labarin shi ba, until during the leadership of Abubakar Rimi of Kano. Sai lokacin ainihin Shugabancin Abubakar Rimi a jihar Kano. His stay in Kano was long. Ya daɗe a Kano. After forming his empire, bayan ya kafa jama'a mabiya waɗanda kamar daula, his followers went into rampage. Sai mutanen shi suka fara ainihin wato rigingimu, killing, maiming and burning houses. Suna kashe mutane, suna tarwatsa dukiya, suna ƙonawa. This crisis came to be known as the Maitatsine Uprising. Wannan shi aka fi sani da rikicin Maitatsine. To bari ka ji menene gudunmawar da Izala ta yi a wannan lokaci. The Izala group absolved itself from Maitatsine's activity through its Kaduna branch by a write-up. Ƙungiyar Izala sai ta marmaza ta nuna cewa ba ta tare da ƙungiyar Maitatsine a wani rubutu wanda reshen ƙungiyar na jihar Kaduna ya yi. Written in Hausa language, da Hausa aka rubuta, that was made public on 1st January 1981. A 1981, yau kamar shekara 30 kenan zaka iya cewa da wani abu, ko kamar 32, ƙungiyar ta fito ƙarara ta bayyana. In the writing, the Izala called for setting up a commission of inquiry. Ƙungiyar Izala ta ba da shawara a kafa kwamitin bincike. It also gave suggestion in order to avoid further occurrence. Ƙungiyar Izala ta sake ba da shawarwari don a kiyayi gaba, and advice on measures to be taken by the authorities prior to all public religious preachings. Sannan ƙungiyar ta ba da shawarwari ga yadda ya kamata a gudanar da mu'amala da masu addini. The following scholars sign on behalf of Izala Kaduna branch. They are, ga malaman da sunayen da sa hannunsu da ainihin wato suka wakilci ƙungiyar Izala. Na farko, Alhaji Abubakar Abdullahi Treta, Malam Treta na ainihin Kaduna. Sannan Alhaji Muhammad Rabi'i Daura. Sannan sai Alhaji Hudu Muhammad Cikaji Zaria. An Alhaji Uzairu Tahiru Cikaji, Malam Uzairu namu. Gashi nan, wannan shine kofin takardar da sunayensu da ainihin sa hannunsu, jama'a. Gashi. Ba don komi ba, domin a wannan lokacin an so ne ainihin a goga wa ƙungiyar wannan ainihin kashin kajin, daga haka a jawo mata cikas. Tare da haka fa an ɗan jawo cikas ɗin na 'yan watanni da yin wa'azozi a wasu wuraren, don dole aka tsaye da wasu wa'azozi da kuma wasu abubuwa na ainihin addini. Saboda me? Saboda wannan goga ainihin bakin kashin kajin da aka yi. Mu koma yanzu mu sake sauraron yaya tattaunawa ta kasance tsakanin Imamu Bashir, sunan shi kenan. Wannan yana daga cikin makircin da Kiristoci suka fara shekara 30. Duk wani pasto za ku ji yana da'awar sunan musulmi. Reverend Yinka Yusuf, za ka ji, sai ka ji wane, sai ka ji wai sai su ce ai shi da musulmi ne ya zama Kirista. Wato suna son kullum su nuna cewa ridda suke ta yi, ridda suke ta yi. Za ka ji akwai wani shaidani a lokacin nan da ya je cika wajejen Bauchi, Gombe da sauransu da hayaniyar cewa shi dan Abubakar Gumi ne, amma ya yi ridda ya zama Kirista. Saurara da kyau, zaka ji insha Allahu ta'ala zaka gane cewa ba ƙaramin aiki ba ne a zaunar da takadari irin wannan, a yi maganin shi a ilmance, daga baya kuma ya musulunta. Zaka gane irin ɗimbin fitinar da aka danne wa ƙasar, wanda inda ƙasar tana mutunta ire-iren waɗannan da'awoyi, wallahi tallahi sai an yi wani taro na mutunta ƙungiyar akan haka, ba wai ai tunani ya za a rusa ta ba, don ana ganin ta a matsayin barazana. Allah ya taimaka. Da haka a saurara, jama'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد، السلام عليكم. To a yau zaman da za mu yi da kai, Imam Aliyu, shine ina son
A yi haƙuri da Allah, na so in sa mana side B ne, na sake juyo side A ɗin shi. A yi haƙuri da Allah a ta abin nan. Wato ba zai yiwu mu sanya shi gaba ɗaya ba saboda awa 1 da rabi ne gaba ɗayan shi. Mu kuma kun ga gaba ɗaya darasin namu awa 1 ne da rabi. Saboda haka muke so mu ɗan tsutsukuro inda yake da amfanin da kuma inda ko kuma inda zai fi dacewa da a saurara a yanzu insha Allahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Don haka sai a ɗan saurara insha Allahu ta'ala ya ƙarasa tarewa insha Allah. Kamar yadda kuma na ce na alƙawarin in an tashi Za mu baiwa masu ainihin kaset su ainihin buga, duk wanda yake so sai kai ma ka aje don wata ranka iya hujja da shi insha Allah. Karka irin yadda yan arewan an samu abu kuma sai a watsar, sai ran da buƙata ta tashi sai a yi zuru zuru. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Na'am. Dan yi haƙuri dai kaɗan, tariya muke insha Allah. Zai ka danna post ne ko ba post? To bashi kawai, bashi insha Allah. Ai zai ka danna post ne kai? Wato shi kenan, tsayar da shi kawai.
Alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki da kuma Yesu Almasihu, amintaccen ɗansa, ɗan ragonsa, wanda ya mutu domin dukkan zunubi, da kuma Ruhu Mai Tsarki wanda yake bishe mu a yanzu nan. Ya shek, bayanin da nake son yi maka shine, a matsayina na Imam Bashir Aliyu, a koyaushe idan malamai sun haɗu suna bayani, ba suna yi ma kansu ba ne. Alal hakika suna yi ne don jama'a su fahimta. Domin duk mutumin da aka sansa a matsayin mai wa'azi, ya kamata ya wa'azi ga abin da ya sani, gwargwadon sani, da kuma gaskiya ake son wa'azi. Ba ana son wa'azi da ƙarya da rudu da fahimtar kai ba. Ina fata ka gane. Yesu ya ce mana mu yarda da dukkan maganganu na Littafi Mai Tsarki. Dukkan ayoyin da kake quoting daga cikin Littafi Mai Tsarki, zan yarda da shi saboda a Yesu Almasihu ya ce mu kiyaye su, mu kuma yarda da su. Zan yarda da su. Amma kafin nan ka ce in rushe ɗaya daga cikin magana na wanda na yi a kan ceto.
Domin in ka yarda da wannan, to ba za ka yarda da wannan ba. In ka yarda da wannan ko, to ɗaya ta faɗi. Domin ga magana dai, ga hujjoji duk daga tsohon alkawari da sabo, wanda ya tabbatar ɗaya, tabbatar da ɗaya.
Wato a nan kai kana cewa Yesu bai zo don ya ceci mutane daga zunubansu ba.
A'a, ba abin da na ce kenan ba.
To.
Cewa zuwansa duniyan nan kace ya mutu domin ya karɓi zunubin mutane. A cikin Galatiyawa an tabbatar da wannan. Gama Yesu ya kuɓutar da mu daga la'anar shari'a da ya zama la'ana a maimakon mu. Ai wannan hujja kuke amfani da ita.
Eh, na'am.
Da ya zama la'ana a maimakon mu, domin an rubuta can baya cewa wanda duk aka gicciye shi a jikin bishiya la'ananne ne. Kun ga a nan ma kusan kun la'ani Annabi Isa alaihi salam. Wannan aya tana la'anan manzo ne guda, babban manzo. Ya fashe mu daga la'anar shari'a da ya zama la'ana a maimakon mu. Karanta maka shine Galatiyawa 3:13. Duk Kirista je karanta wannan, kusan ya la'ani ainihin annabinsa. Akan wannan aka dogara ake ce ya kuɓutar da kuɗin. To amma ga wa'annan ainihin magana, wancan magana na Galatiyawa, ga kuma wannan magana da ke tsohon alkawari da kuma tabbatar da shi a sabon alkawari. Kaga sai a ɗauki ɗaya kenan aji ɗaya, domin sun saba da juna. Duk mai hankali in ya karanta su, sun saba da juna. Saboda ɗaya, amma ba ce duk na da su ba. To sai ka ce wannan fari ne, gashi kana kallo, sai ka ce a fari ne kuma baki ne, kaga ba zai
To, kafin in ansa ɗaya daga cikin tambayoyinka, kafin rushe ɗaya daga cikin magana na, ya shek, ina son ka yi min bayani ceto daga cikin Ƙur'ani.
To tunda ni nake ma tambaya, ka san dama na ce ma ni zan yi ma tambaya. To ina son ka bani amsar wannan tambayar da nema, sannan kana iya min tambaya, ni kuma na gaya maka ceto a cikin addinin Musulunci.
Na'am. A ansa shine na gaya maka, na ce dukkan ayar da ka ja daga cikin Littafi Mai Tsarki yadda ne a gare ni. Amma shin zai maka duk da haka, kaga kamar a ta yadda abubuwa ke zuwa a visions da yawa cikin mu Christianity, dole ne even that as the word of God, ka gane ko, word of God, maganar da ke cikin Littafi Mai Tsarki ɗaya a cikin Revelation chapter 3 verse 20 ya ce duk wanda ya ƙara Daga cikin wannan maganganu za a yi mishi ƙari, wanda ya rage shi ma za a yi masa rage. Ba zan yadda in rage ba, ba kuma zan yadda in yi ƙari ba ga abin da na sani. Ina fata ka fahimta. Alal haƙiƙa na yarda da dukkan ayoyin da ka jawo. Haka kuma ni ma ai maganan Allah na karanta a cikin Matthew Sura 20 da Sura 1 aya 21, za ta haifi ɗa, za a sa masa suna Yesu, gama shi ne zai ceci mutanensu daga zunubansu.
Ai na ƙara baka hujja ne daga Latiyawa ma, inda ma suka ce ya zama la'ana a maimakon su, a maimakon ku ko Kirista kenan. To ai abin da ke gaya maka, sai mu ɗauki biyun nan sun zo daidai, biyun nan sun zo daidai, wanne ne gaskiya, wanne ne ba gaskiya ba? Domin sun saba ne. Shine magana nake gaya maka. Ga dai kalmomi kuma duk kace na Allah ne ko?
Eh.
Dukkan su da saba wanda suke duk na Allah ne. Allah kuwa na magana da za ta saba a cikin littafi guda?
To dukkan da wannan littafi mai tsarki maganar Allah ne.
Amma
ba kuma zan iya karyata ɗaya ba, ba kuma zan iya
To ba cewa ne ka karyata ba, amma daga maganar da na faɗa, wannan kowa zai ɗauki zunubinsa, wannan kuma mutum ɗaya ɗauki zunubi, shin ka yadda su?
To dama ai fa mal ya amal misqala zarratin khairan yara wa mal ya amal misqala zarratin sharran yara.
To ka yadda kenan maganganun sun saba, wannan ya saba da wannan, ba wacce ne ka karyata ba, amma ka yadda wannan magana ta saba da wancan?
Eh, to a bisa da yanda na gani ya saba.
Alhamdulillah, dama wannan shine buƙata, amma ba wai cewa a'a ko lalle sai ka ce wannan ƙarya ne, wannan ba, a'a, ba wannan ba.
To amma Malam Yusuf, ina son yi maka wasu tambayoyi kaɗan yanzu. Alal haƙiƙa, kamar yadda ka sani, kamar yadda ka sha ji a cikin tarihi na, kamar yadda kuma ka sha ji a cikin wa'azina, kamar kuma yadda ka sha ji a cikin jama'a, ni da musulmi ne kamin na zama Kirista. Akwai kuma babban hujjan da ya sa na zama Kirista.
Dama kai ba musulmin ba ne.
A'a.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu cewa duk wanda yake musulmi to baya zama cikin wani addini sai dai in dama ba musuluncin yake yi ba. Haka kuma ko da mutum ba musulmi ba ne ya karanci musuluncin asali, to Allah zai karkato da hankalinsa kuma ya musulunta. Don wannan yana daga cikin yarjejeniyar Hudaybiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da kafiran Makka a wancan lokaci, inda aka ce ba zai shiga Makka ba sai bayan shekara 2. Amma duk baya ga nan, idan wani daga cikin Makka, ko yaro ko babba ko mace ko namiji, ya faɗo zuwa Madina wajensa ya ce ya musulunta, annabi ya koro shi. Amma idan na annabi ne ya koma can, ba za a koro shi ba. Annabi ya ce na yadda. Sahabbai suka ga cewa wannan doka an cuci musulunci, suka fara dan gunaguni cewa ya manzon Allah, za a ce mu mu kora namu da ya zo cikin mu, amma su na sai ta ba za su koro shi ba. Sai ce ku ƙyale su. Duk mutumin da dama musulmi ne musulunta, duk tsanani bai shiga wani addini, amma wanda duk kaji ya bar musulunci ne ya koma wani addini, da ba musulmi ba ne. To da wannan hujja nake gaya maka wannan.
To gaskiya ina gaya maka, na kuma sha shi ko a nan Bauchi na yi wa'azi musulmai sun tuba. Na yi wa'azi musulmai sun tuba. Look, ina son in gaya maka wani abu, Yusuf.
Dama bata ai sauƙi gare ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gare ka muke, gare ka kuma za mu koma, ya Allah. To Ubangiji Allah shine mai kallon zuciyar kowa, shine kuma mai shiryarwa. A nan bayanin da zan iya yi kalilan ce kurin, ba zan iya dogon bayani a nan ba. Shine Ubangiji Allah da muke bauta mawa ɗaya ne. Kuma alal haƙiƙa both Muslim and Christians are calling God. Allah ake kira, Allah, Allah. Saboda haka ina roƙon Allah ya buɗe ma kowa idansa ya san gaskiya.
Allah ya sa.
Addu'an da nake yi kenan, kamar addu'an da Elisha ya masaurayin da ke kusa da shi. Amma ni kan Bashir na riga na gaya maka, na ce Christianity to a cikin ta ma za a birne ni.
To Allah Ubangiji ya fahimta.
Kai kuma me zaka ce?
Allah Ubangiji ya ƙara fahimtar da kai, ya kuma buɗa maka zuciya ka gane cewa gaskiyan nan gaskiya ce, kuma ya baka ikon binta tare da ni da dukkan sauran al'ummar da ke duniya, ya kuma nuna mana ƙarya ga ta a fili mu ganta mu fahimce ta, ya kuma ba mu ikon guje mata.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.